My Enemy, kashi na 9. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin My Enemy, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda duk da har yau dai babu wanda ya san abin da mahaifiyata take aikatawa, amma ya zama dole na fasa kwai domin dai ba zan iya juran ganin ana cin amanar mahaifina ba. Ina ji ina gani a matsayina na uwar masu gida wacce aka fi yadda da ita akan kowa. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, wurin ne muka dakata. Suna na Sadiq Namiji Wan. Da za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Anti baiwar Allah, ina so ki san cewar mahaifiyata mazinaciya ce. A razane baiwar Allah ta miƙe tsaye tana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ummi ta ci gaba da cewa, "Yes, ita ta yi sanadiyar raba ni da masoyina wanda nake matuƙar so da ƙauna kuma nake burin aura. Akwai wanda mahaifiyata take zuwa wajensa, suna yawan haɗuwa a hotel. Hotel ɗin kuwa a nan mahaifin saurayina yake aiki. Wata rana saurayina ya je hotel ɗin gurin mahaifinsa da ke basa da ƙarfi sosai, sai kawai ya kalli momi da wani ƙaton mutum mai ƙaton ciki sun karɓi ki. Da ke ita momi bata taɓa ganin saurayina ba, sai dai ta ji labarinsa. Sai saurayina yake tambayar babansa cewa mai wannan matar take zuwa yi a nan? Sai mahaifinsa ya sanar da masa cewa ai kusan kullum suna zuwa. Saurayina bai yi ƙasa gwiwa ba, haka ya bibiye su har ma ya samo ɗakin da suke shiga. Cikin rashin sa'a ba su rufe ƙofa ba. A take ya zaro wayarsa ya fara yi musu bidiyo suna kwance a cikin mayafi, ga kayansu a gefe. Ya dai ɗauki abin da ya kamata. Daga baya ya kira ni a waya yake ce min wai in rinƙa yi wa mahaifiyata nasiha da wa'azi domin ita yanzu ba ƙaramar yarinya ba ce da za ta ke yin abun yara. A lokacin na samu matsala sosai da shi saboda a tunanina ya raina mahaifiyata. Sai daga baya ya turo min bidiyo ta WhatsApp domin in tabbatar da abin da yake faɗa. A lokacin ji ne kamar ma na kashe kaina ne, na yi yaya ne, na ma rasa ma inda zan saka kaina. Tsabagen takaici da baƙin ciki. Tun daga wannan lokaci na fara bibiyar wayar momina, na yi nasarar saka mata waya a recording, sannan na yi tracking phone number ɗinta. Duk wayar da za ta yi ina jin ta, sannan ina sakawa ana bibiyanta, duk yadda za ta je ana binta. Tana zuwa wajen aiki, amma daga wajen aiki take wucewa hotel, shi yasa ma bata dawowa gida da wuri sai dare. Idan aka tambaye ta sai ta ce aiki ne yake riƙe ta. Amma kuma bata zuwa wani yawo idan dai abbanmu yana gida, saboda ta san baya wasa. Idan lokacin dawowar ta gida yayi zai fara sa ido har sai ta dawo, ko da a cikin yara ne ma in bata nan dole sai yayi magana. Hakan yasa na tsani momi kuma tsana mai muni. Har izuwa yanzu ta kasa canza hali, kuma yau bata je wajen aiki ba, wuni ta yi a gidan mutumin da ke shi ma matarsa bata nan, gidansa suka tafi. Kuma kar ki manta fa matar mutumin ƙawarta ce. Ina so ana bibiyan momi, duk yadda ta je sai an kira ni an gaya min inda ta tafi. In ina son duk abin da ta yi a ɗauka a nuna min, wallahi za a nuna min. Jira nake Abba ya dawo, za a yi ta ta ƙare kawai. Baiwar Allah ta girgiza kai, ta girgiza sosai, ta ji matuƙar mamaki da jin wannan labari, sai furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" take. Can baiwar Allah ta kamo hannun Ummi ta zaunar da ita, ta rungumo ta a jikinta ta ce, "Ki yi haƙuri Ummi, abin da nake so da ke, kar ki bari kowa ya san da wannan magana. Ki samu Hajiya ki zauna da ita ku yi magana ta fahimta, ki yi mata nasiha, na tabbata za ta bari. Idan ma ta san kin san a halin da take ciki za ta bari ko dan ma saboda ke." Jin Ummi bata kula ta ba yasa ta ɗago da manya-manyan idanuwanta tana kallon Ummi. Ta ga Ummi ta kafa idanuwa guri guda. Da sauri baiwar Allah ta waiwaya tana kallon bakin ƙofa ta ga mai Ummi take kallo. Sai kawai ta ga Hajiya Kilishi tana tsaye ta jingine bayanta a jikin bango, kanta a sama tana zub da ƙwalla, ko magana babu. A zabure baiwar Allah ta miƙe tsaye ido a zare tana kallon Hajiya Kilishi a lokacin. Hajiya Kilishi zama ta yi a bakin gado dab da Ummi, ta juya tana kallon baiwar Allah wacce ta miƙe a zabure tana tsaye kai a sunkuye. Ta jaja ta ce mata, "Ina so ki bamu guri, zan yi magana da ɗiyata." Babu musu ta ja sassanyar jikinta nan ta yi hanyar fita, har izuwa za ta buɗe ƙofa ta ji Ummi tana cewa, "Jira ni mu fita tare." Ita ma ta nufi ƙofar domin ta fita. Hajiya Kilishi miƙewa ta yi tsaye cikin ƙunar rai ta ce, "Ummi, gurin ki fa na zo." Ummi ta juya tana mata wani irin kallo ta ce, "Gurin wa kuma? Au, na ɗauka ma ziyara kika kawo wa ɗakin ai."
To in dai guri na kika zo, ƙafa ta ƙafar anti baiwar Allah, domin yanzu ita ce jinin jikina. In babu ita babu ni. Sannan saboda haka duk abin da zaki faɗa a gabanta zaki, idan kuwa ba haka ba wallahi ba zan saurare ki ba. Ta ƙarasa magana tana yamutsa fuska. Hajiya Kilishi kamar mata ranta ta mutu tsabar takaici, da ƙyar ta iya motsa baki ta ce, "To shikenan, naji, duk ku zauna." Ummi ta ce, "Okay, yanzu na ji batu." Ta ƙarasa magana tare da ɗosa na mazaunanta akan kujerar miro tana fuskantar Hajiya Kilishi. Ita kuwa baiwar Allah tsayawa ta yi tana ta jingine bayanta a jikin bango tana kallon silin. Tana mamakin Ummi ta yanda take da ƙwarin gwiwar gaya wa mahaifiyarta maganganu son ranta. Hakan san bai yi mata daɗi ba. Ga yanzu ta ce ita baiwar Allah bata in baiwar Allah bata tsaya wurin ba, ita ma ba za ta saurare ta ba. Hakan yasa baiwar Allah tsayawa, amma ba don haka ba ai uwa da ‘ya suna buƙatar sirri. Especially ma halin da ake ciki yanzu, dole suna buƙatar su keɓe su kaɗai domin su tattauna buƙatar su. Hajiya Kilishi gaba ɗaya duk ta bi ta haɗa zufa domin a tsorace take. Ta ji duk maganganun da Ummi take yi a kanta. Da ƙyar dai ta iya samun ƙarfin halin cewa, "Ummi, Ummi, don Allah ki haƙuri." Ummi ita ma kallonta take cikin rashin fahimta ta ce, "Sorry for yourself." Ta ƙarasa magana tare da kawar da kanta gefe. Hajiya Kilishi kallon baiwar Allah ta yi sannan ta jinjina kai. Ita ba ta so a ce baiwar Allah ta san da wannan sirrin, amma dan babu yadda ta iya ne kawai. Gashi yanzu mutuncinta ya zube a idon baiwar Allah, haka take ta wannan tunani. Ta kuma cewa, "Duk na ji maganganunki wanda dalilin da ya sa kika tsane ni kenan ko? Amma ina so ki sani cewa dolenki ne dai ni ce mahaifiyarki. Ko ki so ni ko ki ƙi ni, ni na haife ki Ummi. Amma akwai right ɗin da ya za ta zauna ta ba wa mahaifiyarta shawarwari masu kyau da inganci domin inganta rayuwarta. Haka ita ma ana so uwa ta gari ta zaunar da 'ya'yanta ta yi musu nasiha da shawarwari masu kyau. Amma sai dai ni ɗin ban kasance a irin tsarin iyaye masu yin hakan ba. Hakan yana matuƙar damuna sosai." Dakatar da yin magana ta yi jin yadda Ummin take kwashewa da dariya har da kama ciki. Ba Hajiya ba ta baiwar Allah abun ya bata mamaki da kuma haushi. Sai da Ummin ta daidaita natsuwarta tukunna ta kalli Hajiya Kilishi ta ce, "Ci gaba mana. Ya kika tsayar da tatsuniyar taki, ina jin ki." Baiwar Allah ce ta buɗe baki za ta yi magana ta ga Hajiya Kilishi ta ɗaga mata hannu a alamar dakatarwa. Cikin fushi ta ce, "Ki dakata. Ki dakata mun, ba da ke nake magana ba. Kada ma na jikin tsoma min baki." Duk abin da ta yi ta ga daidai ne a gurinta shi yasa. Sannan ta juyo kan Ummi ta daidaita natsuwarta sannan ta ce, "Ummi, dariyar me kike?" Cike da mamaki Ummi take kallon Hajiya sannan ta ce, "Na ji kin ce ‘yata ta zaunar da mahaifiyarta ta yi mata nasiha da shawarwari shine hasashoki. Yanzu fi sabilillahi Momi, ke ce zaki zauna ya ta yi miki nasiha? Nasihar mijinki ma yaushe kika ɗauke ta ballantana na ‘ya'ya? Yanzu da kika ga babu wani sarki sai Allah shine zaki zo ki cika ni da wani zaƙin baki ko? Saboda kin ga asirinki yana dab da tonuwa." Miƙewa Hajiya ta yi ta je gaban Ummi tana hawaye sannan ta durƙusa da gwiwowinta a ƙasan kafet ta kamo hannun Ummi tana rirriƙe su. Baiwar Allah ba hatta ita kanta Ummi sai da jikinta ya sanyi ganin mahaifiyarta a cikin wannan hali kuma saboda ita. Ta ji babu daɗi a ranta sosai a lokacin. Hajiya Kilishi ce ta soma magana cikin sassanyen murya ta ce, "Ummi ‘yata, ki sani ko ma me zaki mun ba zan taɓa tsanar ki ba balle ma na guje ki. Ina son ki har a cikin raina kasancewar ni na haife ki. Ummi, dan Allah ki rufa min asiri. Wallahi tallahi matsala ce ta sa nake aikata haka, amma yanzu na yi nadamar aikata haka a rayuwata. Ba wai don saboda kar mijina ya rabu da ni ba ne, a'a, saboda ina so na tsira da mutuncina ne. Shin idan aka tambaye ni me yasa me ya raba ni da miji, me zan ce? Idan aka ce saboda yawon bin hotel ne yasa mijina ya rabu da ni, shin ya zan kasance? Shi ma kansa abban nakun zai ji kunya matuƙa a ce yana matsayin shugaba babba a gidan soja amma matarsa tana bin wani namiji a waje. Hakan ba zai yi masa daɗi ba. Don Allah Ummi ki taimake ni, duk da an ce da kunyar lahira gwara ta duniya, amma duk ina neman tsari daga jin kunyar lahira da na duniya gabaki ɗaya. Domin a duniya matsayina ya wuce wannan layin. Sannan ina so na ja wa 'ya'yana mutunci a gurin al'umma. Ummi, yanzu idan kika tona mun asiri yanzu zaki ga an fara yaɗa ni a social media da television, domin dai mijina ba ƙaramin mutum bane, haka zalika ni ma kuma abun kunya ne a gare ni, a gare ku baki ɗaya." Bata ƙarasa magana ba kuka ya kubce mata, ta kife kanta akan cinyar Ummi tana ta yin kuka. Ummi ita ma kukan take ta.
Ta zamo daga kan kujera ta zauna a ƙasan kafet yadda mominta take zaune a ƙasa. Tana kallon Hajiya ta ce, "Momi, gaya mun me yasa ma kika zaɓi wannan ƙazamar rayuwa wanda ko mu 'ya'yanki ba za mu taɓa aikata haka ba?" Hajiya Kilishi ta ce, "Akwai dalilin da yasa na zaɓi wannan rayuwar." Ummi cike da mamaki ta ce, "Shin ci kika rasa ko sha ko kuma kuɗin kashewa kika rasa?" Hajiya Kilishi cikin nuna damuwa ta ce, "Ko ɗaya ban rasa abubuwan da kika lissafo ba, amma sai dai na rasa lafiyar jikina, shi ne dalilin da yasa nake bin wani a waje." Ummi idonta akan Hajiya Kilishi ta ce, "Ban gane me kike nufi ba." Hajiya Kilishi tana kuka tana riƙe da hannun Ummi ta ce, "Ummi, duk cikin ‘'ya'yana da ke daga ke sai Tini a karantar shekaru, kina da yayu amma kuma duk kin fi su hankali da tunani mai kyau. Hakan yasa na zaɓi na gaya miki sirrin abun da ke damuna, tunda ke ma na ga kin damu da ni, shi yasa duk sanda ma zan fita kike sawa a bibiye ni, abun da ko Minal bata taɓa yin ƙoƙarin yin haka ba. Ummi, ban san wani irin halitta ne da ni ba na ƙarfin sha'awa. Ina da muguwar sha'awa wanda idan na yi kwana 2 zuwa 3 ban samu namiji ba akwai matsala babba. Yawan zuwa hospital da nake yi akan wannan matsala ne tunda Allah ya bani miji ba mazauni ba. Mahaifinku sam ma bai damu da mace ba. Hakan yasa idan ya tafi ƙasar waje baya dawowa da wuri, sai ya yi watanni ma har wani lokacin ma kusan shekara bai dawo nan gidanmu Najeriya ba. Shin da hakan zan rayu? Idan cikina ya murɗa ji nake kamar ma zan bar duniya tsabar azaba, sai in na ga namiji a kusa da ni tukun nake samun sauƙi. Amma duk da hakan ban taɓa barin wani namiji daban wanda ba mijina ba ya taɓa ni, sai dai na tsaya iya wasa. Da haka dai nake jin sanyi a raina. Ban san ya zan yi ba wallahi." Nan ta ƙara fashewa da matsananciyar kuka mai cin rai. Ummi juyawa ta yi tana kallon baiwar Allah wacce ita ma tana tsaye ta zubar musu idanuwa kawai sai kallon su take. Ba ƙaramin tausayawa Hajiya Kilishi ta yi ba. Ummi gaba ɗaya ta rasa ma me za ta ce, abun yana shirin fin ƙarfin ƙwaƙwalwarta. Ganin babu abun da za ta ce yasa ta kai hannuwa ta rungumo mahaifiyarta a jikinta tana rarrashinta tare da faɗin, "Ki haƙuri Momi, wallahi ina son ki. Wannan rayuwa da kika ɗauko ba na so, amma tun da lalura ce ta sa insha Allahu zan nema miki mafita, amma ba wanda kike ciki a yanzu ba. Shin Abba ya san a halin da kike ciki na lalurar nan?" Hajiya Kilishi ta ɗaga kai ta ce, "Eh." Murya na kakkarwa ta ce, "Ya sani tun kafin ya in haife ku, amma sai dai ya ƙi ɗaukar magana ta da muhimmanci. Wani sa'in idan na yi mishi maganan nan sai ya ce wai na daina takura masa, duk da shi ma yana iya ƙoƙarinsa, ni ɗin ce dai kawai ina so in fi ƙarfinsa, amma abun nashin ya yi yawa, shekara guda bai kusanci matarsa ba, duk yana can yawon tafiye-tafiyen ƙasashen waje wai shi aiki." Ummi gyaran murya ta yi sannan ta ce, "Momi, wataƙil ke Harija ce ko?" Hajiya Kilishi tana kuka lokaci guda ta tsintsire da dariya tana dukan Ummi a gaba, cikin zolaya take faɗin, "Ke dan ubanki, a ina kika san wani Harijai?" Ummi murmushi ta yi sannan ta ce, "Momi, ni fa ina burin zama doctor, kawai dai ƙasar waje ne ba zan fita ba. Dole Abba ya rinƙa guduwa kullum baya zama saboda kina shirin ƙarar masa da ruwan jikinsa. Momi, ina ga duk abun da yake faruwa Anty Minal ma ke ta ɗauko, domin dai ita ma tana cikin wannan halin, amma sai dai ita ba ta bin maza. Akwai maganin ta da take sha ta samu sauƙi, kafin wani lokaci kuma duk zan je na ɗauko miki ma ke ma kina sha za ki samu sauƙin abun sosai, domin na san duk abun da take sha." Hajiya Kilishi zaro ido ta yi cike da mamaki ta ce, "Kenan Minal tana fama da irin matsalata? Tabbas tana yawan ciwon ciki, amma ban yi tunanin akan haka ba ne. Minal tana buƙatar aure, amma sai dai ta ƙi kawo tsayayye wanda za a ɗaura mata aure. Ta nace a wancan na ƙasan Australia, shi kuma abbanku ba zai taɓa yadda ya aura mata wanda ba musulmi ba." Ummi ta ce tana masifar son Mohandas ɗan gidan Chief of Defense Staff na ƙasar Australia, amma sai dai shi ba musulmi ba ne kuma iyayensa ba za su bar shi ya musulunta ba. Haka ita ma ba za a barta ta auri wanda ba musulmi ba, but suna son junansu, ba sa son rabuwa. Hajiya Kilishi kamar za ta ƙara fashewa da kuka jin Minal irin matsalar ta gare ta. Ta yi matuƙar tausaya ma 'yar tata sosai, cikin yanayin damuwa ta ce, "To shikenan. Idan ba Mohandas ba, ba za ta aure kowa ba, to ya za mu yi mata don Allah? Ke dai Ummi ki san yadda za ki don Allah ki taimaka mun don Allah. Bayan isha'i ina jiran ki a room ɗina, kin ji?" Tana ƙarasawa ta miƙe tsaye ita ma ta bar mata ɗakin, ta batta da baiwar Allah tana cikin ɗakin, sai yanzu ma ta yi ido huɗu da ita. Bata ce mata komai ba, ta yi ficewarta, domin dai yanzu ba ta neman rigima da su, ballantana ma har wani abun ya sake faruwa. Hajiya Kilishi har ta fita ta ƙara dawowa ta ce, "Yauwa Ummi, kuɗinki da na ɗauka zan baki, har ma zan ƙara miki miliyan 2 su zama miliyan 5, sai ku je ku yi siyayyar ko, amma yanzu dare yayi, dare zai yi muku, ku bari sai da safe idan ta kammala ayyukan gida." Ta ƙarasa magana tana kallon baiwar Allah, sannan ta ja ƙofa ta rufe ta yi tafiyarta. Baiwar Allah da sauri ta nufi inda Momi take cike da farin ciki ta ce, "Gashi nan na gaya miki komai a hankali ake bin shi ba da sauri ba. Kin ga kuwa kin yi nasara a kanta ta sanadiyar fahimtar juna, yanzu kuma na ga ta yi sanyi sosai." Ummi ta ce, Sai na ga ta yi wata guda bata wuce yawon ta ba tukunna na yadda da nadamar Ummi. Na yadda da nadamar Momi. A yanzu dai jikinta ya yi sanyi akan batun nan, amma in dai akan ki ne Momi, ba za ta ja ki a jiki ba. Ai mai hali da wuya ya canza, amma ina roƙon duk rashin mutuncin da za ta yi da wulaƙanci ya tsaya iya haka, banda yawon zina. Domin dai shi ma babban illa da ke damuna a raina, babu abin da ya fi ɗaga min hankali a cikin ɗabi'unta tamkar wannan yawon. Zan taimaka mata insha Allahu, zan yi duk abin da ya kamata. Baiwar Allah ta ce, "Allah sarki, Allah ya sa ta canza har abada, sannan Allah ya kawo mata ɗauki ya ba ta sauƙi." Ummi ce ta amsa mata da amin. A yayin da ƙwayar idanuwan baiwar Allah suka sauka akan wani hoto da ke cikin akwatin Ummi da ke buɗe bata zuge ba. Ummi jin baiwar Allah ta yi shiru ne ya sa ta waiwayo tana kallon ta. Ita ma idanuwanta ta kai kan hoton da take kalla. Murmushi Ummi ta yi sannan ta kai hannu akan hoton ta ɗauka tana kallo. Idonta akan hoton ta ce, "Wannan shine." Bata ƙarasa magana ba ta ji baiwar Allah ta yi hanzarin cewa, "Shine Rasdin." Ta kira sunan a yayin da zuciyarta ke bugun uku uku, gumi ne yake keto mata a duk ilahirin jikinta. Wani irin yawu ta haɗe still idanuwanta akan hoton da Ummin take riƙe da shi. Murmushi Ummi ta kuma yi sannan ta ce, "Yanayinsa ya yi zubi da sunansa. Jarumin maza kenan, kallo ɗaya mace take yi masa tarazana. Daga kallon hotonsa gaba ɗaya kin fita hayyacinki, shin ina da kin gan shi a zahiri?" Ta juya tana kallon baiwar Allah ta kuma cewa, "Ya dai? Shin kina jin wani abu a kansa ne?" Da sauri baiwar Allah ta girgiza kai tare da faɗin, "Ko kaɗan wallahi, wannan ba mutum ba ne. Kyansa ya yi yawa, sannan ga ƙirar jiki kamar basamude, sannan ga sumar gashi har gadon baya kamar mace, ina ina ina, san bana yin sa." Zaro ido Ummi ta ce, "Uncle Din ne ba mutum ba? Gashi yana sanye da kayan sojansa gwanin burgewa, kuma zaki ce wai ba mutum ba?" Ta jinjina kai sannan ta ɗauko wani hoto ta ce, "Wannan fa?" Sakin fuska baiwar Allah ta yi tare da sauƙi nauyin ajiyar zuciya sannan ta ce, "Wannan shine Roshan ko?" Ummi murmushi ta ce, "Zubinsa ya yi kama da sunansa, sarkin murmushi kenan." Baiwar Allah ta ce, "Yanzu ma gashi ma da kyakkyawan murmushinsa a fuskansa, dimples ɗinsa a lotse, ga farin glass akan daradaran eyes ɗinsa, gwanin burgewa, wannan shine jarumina." Murmushi Ummi ta kuma yi tare da ajiye hoton nan a cikin akwatinta ta ce, "Sai ma kin gan shi a nan zaki zauna, zaki zauce ganin kyakkyawan murmushinsa da ke ƙayatar da kyakkyawan fuskarsa." Baiwar Allah ta ƙagu ta ga wannan kyakkyawan mutumi mai kyakkyawan zuciya, wato Roshan. A hankali ta furta, "Wow, that's awesome. Masha Allah." To, ɓangaren 'yar amana kuwa, 'yar amana sai da ta yi wata guda a wannan yanki bata motsa ko ina ba. Ga jita a wannan wurin, sai dai kan ta kaɗa jitarta ta kwanta a ƙasan wajen mai laushin gaske har bacci ya ɗauke ta. Da zaran ta farka kuma za ta tarar da kayayyakin girke-girke masu ɗaukar ido masu kyau. Kullum da kalar abinci da ake kawo mata, ga nama baje-baje, haka za ta zauna ta take cikin ta tam ta sha lemuka kala-kala. Har zuwa yanzu babu mutum ko ɗaya wanda ta taɓa gani. Kayan sakawa kuwa sai dai ta ga an canza mata kayan cikinta, kuma kullum cikin ƙamshi take. Yanzu ma kamar yadda ta saba tana zaune da wata ƙaramar jita a hannunta tana ta kaɗawa, sautin mai daɗin gaske yana tashi ta ko'ina. Tana cikin wannan halin ta ga wata ƙaramin kifi ya fito bakin ruwa ya kasa komawa sai mutsil-mutsil yake. A hankali ta miƙe tsaye tana riƙe da jitar ta hannu ta nufi bakin ruwan, wanda tun da aka kawo ta nan bata taɓa zuwa wajen ruwan ba, ballantana ta yi ƙoƙarin shiga, sakamakon ganin kalar ruwan mai launin green ne sai ruwan yake mata tsoro-tsoro haka. A wannan lokacin ta zo dab da ruwan da niyyar taimaka ma wannan kifi, ta saka hannuwa ta ɗauki kifin a hankali ta zura a hannu A hannunta a cikin ruwa, ta maida kifin nan cikin ruwa. Wani irin sanyi ta ji ruwan ya yi mata, ya ratsa jikinta. Jin daɗin ruwan ya sa ta zura ƙafafuwanta ciki, ta zauna a bakin ruwan tana ta murmushi ita kaɗai. Ta ɗauki jitarta ta fara kaɗawa a hankali. Gani ta yi ƙafafuwanta sun fara komawa kalar ruwa, wato green. Yana bin duk ilahirin jikinta. Nan da nan fatar jikinta ma ta koma launin wannan ruwan, haka ma fuskarta. Daga wannan lokacin bata tsinci kanta ba sai a bakin titin kwalta tana kwance, ga jitarta nan a gefe tana riƙe da shi, amma sai dai kan ba a cikin hayyacinta take ba. Bata tashi farfadowa ba sai tsakiyar dare, sakamakon ruwan sama da ake ta zabgawa, domin ruwa ne ya farfado da ita a lokacin. Tashinta ta fara waige-waige ko za ta ga wani a gefenta, amma babu kowa, ga yanda ruwan saman ne yake dukanta kamar da bakin ƙwarya. Ta koma asalin launin jikinta. Dama wannan ruwan shine zai kai mutum ainihin yadda yake da zarar ka shiga wannan ruwa. A yanzu dai 'yar amana ta tsira daga zaman can, ta dawo Najeriya inda take rayuwa. Yanzu kuma za ta fara neman mafita a kanta, tunda dai a halin yanzu ba a hannun kowa take ba, tana nan a free. Abubuwa da dama sun faru a cikin rayuwa da yawa, wanda sai dai in ce muku har watanni sun ja, har watanni 3. Wasu manyan jirage ne suka sauko a airport guda biyu. Ɗaya jirgin Australia US, ɗaya kuma jirgin ƙasar Egypt ne. Sai jerukan motoci guda 100, manya baƙaƙen motoci masu taya ta baya guda 50, sai motocin masu kakin sojoji, su ma suna da ɗan yawa, ta baya guda da 50. Aƙalla dai za su iya kai 70. Ga manya-manyan securities masu manya-manyan bindigu, securities masu baƙaƙen kaya suna cikin motocinsu baƙaƙe, sai kuma motoci masu kakin soja. Su kuma sojoji ne a ciki. Wanda yake jirgin ƙasar Egypt ne ya fara fitowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani kyakkyawan gabjejen saurayi ne fari tas, yana sanye da fararen kaya suit a jikinsa. Fuskar nan yana ɗauke da kyakkyawan murmushi, hannunsa ya miƙa wa na gefensa wanda yake escort nashi. Ya miƙa masa wani ɗan siririn farin glass, sai da ya sanya farin hankicif ya goge gilas ɗin, kana ya ɗaura a kan daradaran idanuwansa farare masu ɗaukar ido. Haka yake bin security wajen da kallo da ko ina, still dai da wannan murmushi akan fuskarsa, tamkar an yi masa kyautan wani abu. Ga wasu ma'aikata waɗanda suke jan akwatinsa zuwa motocin da aka tanadar musu masu yawa. Wani ne daga cikin securities nasa masu baƙaƙen kaya ya zo gabansa yana faɗi, "You are welcome, doctor. You should go." To, za mu dakata a nan wurin, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. A yi haƙuri.